Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 14. Ga zato na saki na Muktar zai yi, sai na ji ya ce zan yi tafiya in barki, ki ji daɗin watayawa, ki yi yadda kike so. Ki yi abincin ki ki cike kaɗai ki ba wanda kike so. Tun da dama na sani kaɗai ne ba kya so in ci. Zuba mishi ido ne ina kallon shi, ban dai yi magana ba. Sai na ji ya ce waɗannan takardunki ne, tun kwanaki nake ƙoƙarin dawo da karatunki nan jami'ar Abuja don ki ci gaba. Da hannu biyu na bugi ƙirjina tare da faɗin kai Muktar. Ya sha mur ya ƙi sakin fuska, da haka na koma cikin taitayina. Da ko gyalanki ki zo mu je, dan ina son a kammala miki komai yau. Cikin rawar jiki na gama shiri na, na fito na same shi zaune a wurin, yana nazarin wata taswira. Ya ajiye ta muka fito, a hanya yana tuƙi ina son in tambaye shi inda zai je. Ganin yadda ya sha mur ya sa ni ma na kame bakina na shiru. Mun kammala komai a jami'ar Abuja. Muna fitowa ya wuce kasuwa ya ta siyayya. Dan abin yana bani sha'awa har ya fara bani tsoro. Har cingam ɗin da yake gani ina ci katan ya saya. Aka zuba kayan a wata 'yar mota muka dawo gida. Wuni biyu a jere kullum a cikin kai kawo yake na saye sayen abubuwa. Mafi yawancinsu kuma dinnawa ne. Zannuwa na ma ban san kala nawa ya siya min ba. Ga hijabai su ma kala kala. Ranar Asabar kuwa daga fitarsa masallaci ya bar gidan bai dawo ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Yana jin dawowarsa ban fito ba, shi ma bai shigo ɗakina ba. Sai da safe yake gaya min mutanen Soba da Zaria da Kaduna sun ce suna gaishe ni. Na ce mishi ina amsawa, a ina ka gansu? Ya ce zuwa ne jiya. Na kama bakina na shiru, shi ma bai ƙara cewa komai ba. Ya mai da hankalinsa kan fim ɗin da ya samu ina kallo. Ya yi shiru zuwa wani lokaci. Sai can ya ce zan sake tafiya Liberia. Cikin sauri na kalle shi. Na'am? Ya ce aikin ji abin da na ce. Jikina ya yi sanyi don ba zaci tafiyar tashi a haka ba. Ya ci gaba da faɗin zan tafi in watanni 9 zuwa shekara guda kafin in dawo. Ina so in ƙara nuna miki abin da kika riga kika sani, wato aure na yana kanki. Ban yadda ki min wasa da shi ba. Ban yadda wayar wani ɗa namiji ta shigo min gidana ba. Abin da zan ce miki kenan. Na ɗaga ido na kalle shi, yana magana ne cikin wani irin yanayi. Yanzu ina so ki gaya min irin sallama da kike so mu yi. Ni dai ta ɓangare na na yi duk abin da zan yi, da in ga na taimaki zaman da zaki na shekara guda. Na mai da ke makaranta, na sa a kawo miki Joda ta taya ki zama. Na sa a kawo miki mai aiki mace wacce za ta riƙa kula da tsaftar gida. Ke kuma ki gaya min abin da zaki min kafin in tafi. Cikin sanyin jiki na ce mishi ai ni ban san abin da zan maka ba. Ya gyara zama ya ce zan tafi da abubuwa guda biyu a cikin zuciyata. Na farko kishi mai zafi a kanki, na biyu kwaɗayi. Kallon da yake min ya sa ni jin tausayin shi. Na tabbatar ji yake kamar ya haɗiye ni ya tafi da ni. Sai ya ci gaba da faɗin ina tunanin sallaman ma'aikatan gidan nan maza, saboda ina tsoron sharrin shaiɗan. Kina cikin shekarun ƙuruciya, duk yadda kika kai da kawar da kai, tilas kina buƙatar ɗa namiji mai ɗebe miki kewa. Zaman da muka yi ba mai daɗi ba ne, ba mu ɗebe wa juna kewa ba. A daidai lokacin da nake ganin abubuwa suna gab da za su yi mana kyau, sai gashi kwatsam tafiya mai tsawo ta kama ni. Ina cikin sojojin kiyaye zaman lafiya da za su tafi. Na kalli Muktar cikin sanyin murya saboda tausayawa da na yi. Na ce ka kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda zan tsare maka kaina daga duk abin da kake tsoro. Daga yau kuma na yanke wayar Kamal har abada. Kuma ko bana tare da kai, to bana buƙatar shi. Dan ni a yanzu ba zan iya zama matar Kamal ba, saboda wasu dalilai nawa da ni kaɗai na baiwa kaina sani. Saboda haka in dai dan ni ne zaka sallami ma'aikata maza a gidan nan, kana iya barin su. Ka san ni tun ba yau ba. Ya yi ajiyar zuciya ce na gode da kalamanki. To tsakanina da kefa. Na ce ban gane ba. Ya tsare ni da idanu. Ina so ki mallaka min jikinki, ki kashe min kwaɗayinki da ke galabaitar da ni. Aƙalla na yau ɗin nan da gobe, jibi zan tafi. Na ce gaskiya wannan ne kuma ba zai yiwu ba. Ɗan gara ma watakila in ka dawo. Ya galla min harara tare da jan tsaki. Baki nemi mi sallama arziki da ke ba. Ya miƙe ya tafiyarsa. A ranar ko ina shiga ɗaki da na yi alaula na sallah magariba na mai da ƙofata na kulle saboda na lura da take-taken shi. Washe gari kuwa ni da shi kowa harka gabansa yake. Da yamma ya lura bani da niyyar girki, ya tashi ya shiga kicin ya soma shirye-shiryen yin girki. Ni dai sai bin shi da kallo nake, a zuciyata ina faɗin shi dai komai ya iya. Yana kallon shi ya kira Daniel ya miƙa mishi nasu, ya kawo mana namu inda nake zaune. Ƙamshin da na ji ya sa na kalli wurin. Jalof ce mai kyan gaske ta manja, ta kuma ji busasshen kifi a cikinta. A gefe ɗaya kuma salad ne, ga kuma lemon Five Alive da kofuna.
Bismillah, ki ci mana. Ban ji kunya ba na zauna na yi mursisi na ci har yana ƙara min. Sai da na gaji na ce mishi na ƙoshi. Ya yi murmushi ya ce ba fa kyauta kika ci ba. Ci mu ci sunan abincin nawa. Na ce ai ba ni na ce zan ci ba, kai ka kira ni ka ce in zo in ci. Na tashi na shiga ɗakina na turo ƙofata na ƙara kullewa. Na gama abin da zan yi na yi wanka na, na gyara jikina na hau gadona na kwanta, na lulluɓa da lallausan bargona. Sai na ji Muktar yana buga min ƙofa. Ki buɗe min ƙofar nan. Ki buɗe na ce, karki dalilin da zan lalata miki ƙofa. Sanin ƙarfin ƙofar da na yasa na ce mishi wannan kuma kai ta shafa. Ban gama rufe bakina ba na ji dam. Tsoro ya kama ni, na ƙara lulluɓewa a cikin bargo. Dan a zatona ko bindiga aka harba a nan kusa da mu. Sai dai ganin Muktar da na a ɗakin shi ya fahimtar da ni cewar shi ya daki ƙofar ɗakin tawa ta ɓalle. Zumbur na miƙe daga gadon ina bashi haƙuri. Ya ce ai ban so mi haka da ke ba. Babu yadda zan yi ne. Kin kuma san komai yana da iyaka. Ina jin ya faɗa haka ne nufin yin waje da gudu. Carab ya riƙe ni. Kar ki sa in wahalar da ke da yawa. Abin da yake ta nanatawa kenan. Ban saurara ba, cikin 'yan mintoci kaɗan komai na ya zama mallakin Muktar, sai yanda ya ga dama da ni yake sarrafawa. Na yi kukan azaba ranar har na baiwa uku lada, don ina ihun kiran sunan antina, har na haƙura na koma yin sharɓe saboda dishewar maƙogarona. Ga zatona Muktar bai san halin da nake ciki ba, bai san budurwa ba ce ni, saboda rashin imani da rashin tausayin da yake nuna min. Sai da na ji ya fara sambato yana faɗin gaskiya ne Badi'atu, ke budurwa ce. Na gode miki da kika iya tsare budurcinki tsawon shekarunki. Ba zan taɓa manta cewar ni na karɓe shi ba. Sai wajen ukun dare Muktar ya tsallake ni ya bar ni a ɗakin, yana ɗaure da tawul ɗina a jikin shi. In ban da hawaye babu abin da ke zuba a idona saboda azaba. Zuciyata kuwa tana ta gaya min maganganu iri-iri. Na jaddada min cewar lalle mutuncinsa ya zube a wurina. Misalin ƙarfe 6 saura kwata na safe ya shigo ɗakin cikin shirinsa na tafiya. Kakin sojoji ne a jikinsa, ya sanya hular baril ya karkato da ita ta rufe kunnensa na dama. Ya yi matuƙar yin kyau, yana riƙe da ɗan ƙaramin alƙur'anin shi, wanda fita da shi ya zame masa ƙa'ida. Ko matsowa kusa da ni bai ba, ya tsaya daga can nesa. To Badi'atu, ni zan tafi, sai kuma idan Allah ya sake sada mu. Ba amsa shi ba, shi ma bai jira amsar ta ba ya fice daga ɗakin. Minti 15 da tafiyar Muktar sai ga Hajiya Mariya ta iso. Yana ganin ta na sake fashewa da kuka. Da sauri ta iso gare ni. Yaya dai Badi'atu? Muktar ne min waya ya roƙe ni wai in taimake shi in zo yanzu, ya bar ki babu lafiya. Me ya same ki? Me ya faru? Ta ɗora hannunta a goshina. Ai kuwa kan naki da zafi. Sannu. To yi haƙuri ki bar kukan haka. Ta sa hannu ta kama hannuna da nake jin kamar a karye yake. Ban san lokacin da na ƙwallara mata ihu ba. A razana ta yi saurin sakin hannun nawa. Nan take ta janye bargon da Muktar ya lulluɓe ni da shi. Abin da ta gani ya sa ta ja da baya cikin sauri. Sai lokacin ta lura da ƙofar ɗakin da ya ɓalle. Maimakon mami ta tausaya min, sai kawai ta shiga yi min faɗa. Wai abin da ya faru dinni na jawa kaina. Ni kuwa na ci gaba da kuka. Komai mami ce ta gyara shi, daga ni har duk abin da ya buƙaci gyara. Ta kuma aiki Daniel ya kira kafinta ya zo ya gyara ƙofar. Misalin 11:30 sai ga antina sun iso tare da Joda. An ɗan yi hira kaɗan. Antina ta taya mami yin min faɗa, wai kan abin da na yi wa Muktar na jan rai. Har suna cewa wai ni ban san me sona ba. An yi hira, an ci abincin da mami ta girka. Wajen la'asar sai anta ta ce za ta tafi. Mami ta ce mata ba za ki kwana ba? Ai za ki tafiyar dare. Anta ta girgiza kai ta ce a'a, mijina yana buƙata ta a kusa da ni. Hankalinsa a tashe yake da tafiyar da Muktar zai. Tun zuwan da Muktar ɗin ya shekaran jiya, yana nan cikin damuwa. Ya ce maganganun da Muktar ɗin ya mishi sun firgita shi. Yau kuwa tun da Gali ya waya ce masa jirgin su Muktar ya tashi ƙarfe 7:45, har fitowa ta yana nan a kwance. Gara in je gida ya ɗan samu nutsuwa, za mu zo ni da innarmu. Muktar ɗin ya gaya babansa wai a riƙa zuwa duba Badi'ata akai-akai, amma duk abin da ya faru bai yadda ta fita ba in dai ba makaranta za ta ba. Yana watsakewa daga mummunar azabar da Muktar ya gana min, na soma fantamawa ta. Na shiga walwala da farin ciki. Muktar baya nan, zan ci karena babu babbaka. Ga tarin kuɗina da ya bar min, wanda nake ganin kamar ba zai iya yiwuwa su ƙare ba. Ga karatuna da nake zuwa, wanda ya fi min komai faranta min rai. Ga kakata Joɗa da take matuƙar sona a kusa da ni. Zuciyata sai raya min take yi cewar ba ƙaramin fantama zan yi ba. Ba na cas ba na as, sai kawai in yi mana girki, in je makaranta, idan na da in ci abinci in huta, Joɗa ta bani labarin mutanen da. Cikin satin farko ba ƙaramin kece raini ne ba wajen kashe kuɗi. Duk wani abin da zuciyata ta raya min sai kawai in ɗebo su. In Joɗa ta yi magana ta ce in rage kashe kuɗi, sai in murmushi in ce Joɗa kenan. Kar ki ji komai, in wata ya ƙare za a kama albashinsu. Allah Allah nake wata ya ƙare.
Innata da antina sun zo duba ni kamar yadda antina ta min alƙawari. Har sati 2 da tafiyar Muktar ban ji komai daga gare shi ba. Hidima ta kawai na sanya a gabana. Sai ranar da na fi zo karɓan saƙon da Muktar ɗin ya ce wai a zo wurina in bayar. Na ɗauki mukullan wurin shi da ya ajiye mun, wanda ban taɓa kallon su ba, balle in yi sha'awar amfani da su, ko in gwada shiga gurin nasa. Ina shiga falon gabana ya faɗi saboda ƙamshin turaren Muktar da na ji. Hotunansa guda biyu suna ajiye a falon, ɗaya da kakin sojoji, ɗaya kuwa kaftan ne sanye a jikinsa, ya sha ɗinki gwanin ban sha'awa. Hularsa da mangazaranta ya dace da wanda aka yi adon rigar da shi, ya kuma ajiye ta a 19. Hotunan nan sun yi matuƙar yin kyau. Na miƙa hannu na shafa su a karo na farko da na ji wani abu game da Muktar a zuciyata. Na nufi ƙofar da nake zaton ita ce ta kwanan shi, na sa mukulli na buɗe. Hotona da ya karɓa a gurin ƙawayena a kusurwar gadon. Ɗaya kusurwar kuwa hoton shi ne da kaki, cikin wani daji, shi ma ya yi kyau. Na sa hannu na ɗauki hoton na riƙe shi ina ta kallo. Na kai ɗaya hannun na na shafa fuskar shi, daidai zirin gashin bakin shi. Na kira sunan shi a hankali. Muktar. Karo na farko da na tabbatar da cewar baba ya zaɓar Muktar sunan da ya dace da shi. A kan makeken gadonsa da ke ɗakin, wanda in dai ba gizo yake min ba, to ina jin ban taɓa ganin mai faɗin shi ba. Cek ne guda biyu, ɗaya sunana ne a jiki, ɗayan kuma shine wanda na fi iya zo karɓa. Sai wata doguwar takarda. Na ce a'a, Muktar ya manta irin kuɗaɗen da ya bar min ne, ya sake bar min wani cek ɗin kuma? Na miƙa hannu na ɗauki doguwar takardar don in ga abin da ke rubuce a cikinta. Matar Muktar. Badi'atu, yau ne rana ta farko da na waye gari ina tsoron mutuwa. Ba wai don jarumtakata ta ƙare ba, a'a, sai dan ina matuƙar son zama a rayu tare da ke. In baki sani ba in gaya miki, zama na soja burin zuciyata ne. Amma a yau na waye gari ina tsanar kaina da na zaɓar wa kaina wannan aikin, dan yayi sanadiyyar rabuwata da ke a lokacin da nake matuƙar son zama da ke. Da dai a ce ni wani mutum ne da ke da cikakken 'yancin da zan zaɓar wa kaina rayuwa ta bin umarnin na gaba da ni, to da yau na kasance tare da ke, na yi jinyar raunin da na miki. Mai yiwuwa zuciyarki ta fassara miki ni ta hanyoyi da dama. Wataƙila fassarar taki ta daidai da yadda nake ɗin, wataƙila kuma fassarar taki ta yi saɓani da abin da ya sa na yi miki abin da na yi miki ɗin. To ko ma dai a me kika ɗauke ni, bari ni da kaina in gaya miki. Na hana kaina tausayinki ne na gamsar da kaina don in rage ciwon da ƙirjina ke yi na baƙin cikin rabuwa da ke. Allah ya sani na aure ki ne don bin umarni, amma a yau ina tabbatar miki da ke ce abin da na fi so a duniya. Ke ce na fi ƙauna in gani a kusa da ni. Ke ce na fi burin farantawa rai. Ke ce nake gani in ji na rabu da duk wata damuwa. Don haka ina mai miki alkawari tare da tabbatar miki da cewar matuƙar na samu na dawo gida lafiya, to ina mai miki alkawari na samun farin ciki tare da kwanciyar hankali na har abada. Badi'atu, na so ƙwarai in neme ki gafara abubuwan da na miki, wanda kike riƙe da ni a kansu, waɗanda suka fassara miki ni a matsayin mugu, har suka hana ki ki so ni. Na yi miki haka ne don sanin da na miki, kina iya cewa biki yafe min ba. To ga wata dama da zan yi amfani da ita in sake roƙonki. Don Allah ki gafarce ni, ki yafe min, ki sanya soyayyata a cikin zuciyarki, ki taya iyayena yi min addu'a. Allah ya tsare mu, ya fidda mu daga dukkanin haɗari, ya bani damar dawowa gida mu ci gaba da rayuwarmu. Da dai a ce zan samu hakan, wayyo, da sai in ce miki na fi kowa sa'a a duniya. Ki sani wannan tafiyar tawa tana nufin al'amura da yawa. Mai yiwuwa in dawo, mai yiwuwa kuma na tafi kenan har abada. Babu abin da rayuwar soja bata gada ba, sai dai duk abin da ya faru da ni, cikin zuciyata ina shukuran, dan ya same ni ne ta hanyar yi wa ƙasa ta aiki. Son ƙasa kuwa yanki ne na imani. Na roƙe ki ki ji tsoron Allah, ki tsare min mutuncin aurena, ki ji tsoron Ubangiji. Kar ki min irin tonon asirin nan da wasu daga cikin matan sojoji suke musu a lokacin da aka tura su wuraren aiki irin wannan. Abin tausayi, su suna can suna fuskantar abokan gaba, matansu na gida kuma suna bayar da kansu ga wasu mazaje. Ni kam da in da in ga haka, gara rayuwata ta ƙare a can. In baki sani ba ni kaɗai nake so in mallake ki. Na bar gida ina mai kewarki, ina kewar ƙamshin jikinki, ina kewar muryarki mai daɗi, da ko tsiwa zaki min sai in ji ta ratsa min zuciya. Na bar gida zuciyata cike da kewar budurcinki da na karɓa na tafi da shi, don haka ina roƙonki da karki baƙin ciki mai yawa akan hakan. Shi kaɗai na riƙe Badi'atu da zai ɗebe min kewarki, ya hana ni sha'awar wasu matan, don na san ta ko ina kin fi su. Na barki ina kewar abincinki da kike min rowar shi, wani lokacin in ci don an yi baƙi in ci arzikinsu, wani lokacin in ci don Allah ya hore min ƙarfin da zan murɗe ki in ƙwata. So da yawa daɗin abinci ki kan sa ni in mafarki, wai ga ni ga kikin tasa ni a gaba kin shirya min nau'o'in abinci kala-kala, kina tarairaya ta wai burin ki ki ga na ci na ƙoshi, har kina min wasu hirarraki na jan hankali da hila.
A duk lokacin da na irin wannan mafarkin, ba na yarda in ruɗu da cewar hakan za ta faru wata rana. Sauri nake in kwaɓi zuciyata, kar ta riƙa burin samun abin da ba zai yiwu ba, sai ta yi ta wahala. Na gabatar da addu'o'ina yau game da ke, na gaya wa Ubangiji gare shi kaɗai na dogara, shi ne wanda zuciyata ta fi amincewa da shi, don haka shi kaɗai zan bar wa amanar iyalina, shi na baiwa amanarki, cikin tsoronsa kawai na barki. Na yi haka ne don na san shi ne mafificin abin dogarona. Ban miƙa lura da ke ga kowa ba, don na saba ganin abokaina suna cin amanar abokansu idan har aka yi rashin sa'ar samun mace mai riƙon amana. Ni kam na yarda da zuciyata kuma na amince ta matar mai kamun kai ce. Dan da kin tabbatar min, sai dai ina roƙonki da ki ƙara, don watanni 9 suna da yawa. In har suka zo miki yadda nake ganin za su zo min, to za ki same su sun fi shekaru tsanani da wahalarwa. Na bar wa Gali Sallahun ya siya miki mota, don ba na son zirga-zirgar ki a motar haya, sabida rage cuɗanya, kuma ba na son wani ya tuƙa ki. Amma na gaya masa kar ya kawo miki tukunna, har sai idan kin yi magana, na san zuwa lokacin kin ga wasiƙata. Kamar yadda na gaya miki ne, tafiyata tana nufin al'amura masu yawa. Ta yiwu in dawo, ta yiwu kuma ba zan dawo ba. Don haka na bar wa Baba Buba Sallahu a kanki. Soyayyar shi gare ni ce yasa ya min gata ya bani ke, kuma na gaya mishi abin da nake ji game da ke. Ban ɓoye mishi komai ba, na yi mishi godiya kan alkhairin shi gare ni. Na kuma roƙe shi da ya taya ni kishin abin da nake so ko bana raye a duniya. Don haka idan har ban dawo ba, kuma ya zama dole sai kin sake yin aure, to ga Gali, shi kaɗai na yadda ya baki, shi ne aminina, shi ne na tabbatar soyayyar da muke wa juna ta Allah ce. Na tafi Badi'atu, ina mai miki sallama tare da bankwana, ina addu'a Ubangiji ya tsare min ke daga dukkanin sharri. Sai mun sadu mu yi wa juna fatan alkhairi. Mijinki, Muktar Zubair. Kafin in kawo ƙarshen wasiƙar Muktar na kiɗime, idona da hanci na sai yoyo suke. Kuka nake yi wiwi, ina ihu, ina birgima, ina faɗin, "Muktar, ka gafarce ni, ban san kana so na haka ba. Tun da dai na gane yanzu, to ka dawo kawai mai soyayyar mu. Kar ka haɗa ni da wani Gali, ba na son wani Gali, ba na son shi. Wayyo Allah na, na ga ta kaina, ni Badi'atu na ga ta kaina, na zalunci kaina, na zalunci mijina, gashi baya kusa da ni balle in roƙe shi gafara." Na gama kuka ina kwance akan gadon ina tunani, tausayin Muktar duk ya kama ni. Baƙin cikin abubuwan da na yi masa a baya ya lulluɓe ni, wanda miskilanci ne kawai ya sa na yi mishi hakan. Amma in ba haka ba, ai ni na daɗe da kamuwa da son Muktar a raina. Na daɗe da gane shi ne mijin da ya dace da ni. Na daɗe da gane gatan da antina ta yi min, na tsayuwar da ta yi wajen ganin an ɗaura aurena da Muktar. Kuma ko sanda nake yarinya ƙarama, na taɓa yin sha'awar zama matar Muktar, sabida kwarjini, jarumtakar shi, kyan halittar shi, tsabar iya adon shi, da kuma kamewarsa. Ganin da na kamar hakan ba zai yiwu ba, shine dalilin da ya sa na yi watsi da wancan burin nawa. A yau na yi nadamar dukkanin abubuwan da suka faru. Ina ma a ce yana nan hakan ta faru, da na mallaka mishi kaina har sai ya gaji ya bari don kanshi. Ƙila ma da na yi sa'a ya tafi ya bar ni da ciki, kaga shi kenan. Maimakon zaman jiran dawowar shi, sai kawai in yi zaman renon ciki. Na miƙa hannu na ɗauko hoton shi na kifa akan ƙirjina na rungume da duka hannayena biyu. Ina kuka ina mishi alƙawura da zan tsare kaina Muktar, ba zan taɓa yin abin da kake tsoro ba. Zan tara kalmomin soyayya in ka dawo in ta gaya maka su. Zan yi maka girki mai daɗi, in yi maka fiye da abin da kake gani a mafarkinka na tarairaya. Na gode maka da karaba da budurci na da na ta ja maka rai ina maka tunƙaho a kan shi. Dama kai ka fi kowa cancanta da samun shi. Motsin da na ji a ƙofar falo ne tuna min da Nafi'u yana nan yana jira na. Na tashi na fito da cek ɗin a hannuna na same shi a falo yana zaune, na bashi muka yi sallama ya tafi. Na kira Barratu, sabuwar mai aikin da aka kawo min. Na ba ta umarnin shiga kicin don yin abincin gidan. Ne kuma na shiga ɗakina na hau gado na kwanta. Karo na farko da na ji na tsani girki. Nishaɗin da yake sa ni yau babu shi. Ina kwance ina tunanin Muktar na can Liberia. Abincin gwangwani shine abincin da zai fi ci, sai ko dabino. Na tuna yadda ya tsani abincin gwangwani. Ya sha gaya min idan yana rarrashi na in bashi abinci na. Yakan ce da ni samun abincinki komai kankanta shi zai gamsar da ni fiye da in ci abincin gwangwani. Dan abincin gwangwani ya fitar min a kai shekara guda da na a Liberia ina ci. Ni kuma ba zan iya kullum a riƙa gani na a restaurant ba. Bayan kuma an san ina da mata a gidana. Sai ma a riƙa ganin kamar ko biki iya girkin ba ne. Ni kuwa sai in ce mishi to a faɗa ɗin mana, sai me? In yi mursisi in ƙi zuba mishi abincin. Haushin kaina ya kama ni. Na iya girki kala-kala, tun daga na Turai har zuwa namu na baƙaƙe. Amma ban faranta mijina ta hanyar ciyar da shi abinci na mai daɗi ba. To me amfanin iya girkin nawa? Na tambayi kaina, nan take kuma na yanke wa kaina hukunci daga yau na daina girki har sai Muktar ya dawo.
Sai dai Baratu ta yi, in ya min daɗi in ci, in bai min ba in ta zama da yunwa. Tarƙa shi. Wannan shine ihu bayan hari. Shi yasa Hausa suke cewa ka yi amfani da damarka a lokacin da kake da wannan damar. In ta wuce ka ba lallai ne ta dawo ba. Abokan hira. Yanzu idan Muktar bai samu dawo Badi'atu ba fa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.